Tsinto wani matashi a jeji yayin wani sintiri da jami'an tsaro suke yi a jejin Jaɓi Lamba da ke ƙaramar hukumar Girei na jihar Adamawa. Jami'an dai sun taimaka ne wajen ceto rayuwar wannan matashi tare da garzayawa da shi zuwa asibitin ƙwararru ta Specialist Hospital da ke Yola, fadar jihar Adamawa. Bayan tarar da shi jina-jina kwance cikin jini tare da sara har ma da karaya a hannunsa. To sai dai sama da mako guda kenan babu wani tallafi da hukumar asibiti ko kuwa wasu masu hannu da shuni suka yi ma wannan matashi da ke neman agajin gaggawa.
Eh? Hamza?
Malam Jafar wani majinyaci ne da ke karɓan jinya a wannan asibiti, ya ko bayyana mana yadda aka kawo wannan mara lafiya a lokacin da yake neman agajin gaggawa cikin dare, babu wani ɗan uwansa, kuma har izuwa yanzu ba a san ko wane ne ɗan uwansa ba.
So polisawa ne suka kawo shi, da suka kawo shi accident of emergency. To daga accident of emergency aka kawo shi ward 2. To suka yi dropping na phone number su akan cewa sun tafi investigating, za su dawo. To ba su dawo ba. So mutanen da marasa lafiya na ward 2 su suke taimakawa da bandeji, a fitar a mar wanka, a dawar da shi, yana bayan gari inda yake kwancen nan.
Kamar ina suka ce suka samo shi?
Suka ce a Jaɓi Lamba, a dajin Jaɓi Lamba.
Suka same shi.
To kuma polisawan ba su waiwaya ba.
Ballantana ku ga idanunsu.
Eh.
Alhaji Sani Abdulrahman wani ɗan fafutuka ne da ke nan Yola, fadar jihar Adamawa, ya ziyarci wannan asibiti.
Su kawo ɗauki. A nan muka yi ƙoƙari aka samu karo-karo, aka yi tallafi, muka nemi magunguna da allura muka bayar, wanda aka sayo aka kawo. A wannan lokacin ma shi wanda yake wannan duty ma ya ce shi ba zai samu sa masa ba, sai da wanda ya zo daga baya ne ya karɓe shi, ya taimaka ya sa masa. To kamar shi shugaba mai kula da wannan asibiti na ƙwararru, yana da kyau mataki na jiha mu tausaya wa junanmu, ya kasance akwai first medication wanda daga yaro ko ba ma inda ya kasance accident ko kuma irin wannan abun ya zo a gaggauce, mutum unconscious an kawo shi asibiti, yana da kyau a samu wani first medication, ɗaukin gaggawa wanda za a yi mishi kafin ya farfado, ko ba haka bane? Amma a ɗauko mutum a zo a jefar da shi, mutum ne ɗan adam mai rai kamar kowa, kamar shi ma'aikacin asibitin, kamar MD, duka mutum ne kamar su mai rai, a ɗauko shi a cikin wannan yanayi a zo a ajiye shi sati guda babu abun da aka yi mishi bare na allura ko paracetamol. To gaskiya wannan abun abun dubawa ne. Mu ajiye maganan gwamnati a gefe, ya kamata mu ajiye bambancin kabila, addini ko son zuciya, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaki juna.
Fata dai Allah ya sa hukumar asibitin da kuma gwamnati haɗa da masu hannu da shuni za su ke taimakawa mabukata a duk lokacin da suka buƙata.